Labaran dare kenan. To masu sauraron mu, a yau ɗin nan mun zo muku da wani babban al'amari. Haka ne yasa za mu ce ku samu guri ku zauna, domin labari ne wanda zai matuƙar kaɗa hanta ku, musamman ma ga matan da suke matuƙar sha'awar shiga harkar fim. Har ma ga maza, wannan labari bai bar ku ba. Za mu iya cewa ku samu guri ku zauna domin jin yadda ta kasance game da wannan babbar jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi. Wannan abu da ya faru da ita yana nema wato ya faru da Aisha Najamu, wacce aka fi saninta da jarumar Izzar So. Idan muka waiwaye ga al'amuran da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood, masana'antar Kannywood ta zo da wasu baƙun yanayika domin ta shigo da wasu dokoki wanda a da can ba a amfani da su, amma kuma yanzu wayannan dokoki sun yi ƙarfi ta wani gefe, wanda har ya kai ga cewa wato mace ƙaramin kuskure za ta yi a ɗaga mata red card, ma'ana a kore ta ma baki ɗaya, amma ta da sauƙi wato a yi suspend ɗinta da yellow card na tsawon shekara 2. Inda an tabbatar da cewa wato wannan jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi an ɗaga mata yellow card na tsawon shekara 2, wanda bayan an sallame ta na tsawon shekara 2 bata isa ta ƙara shiga kafafen sada zumunta ta ɓangaren wato yanayi da fuska ko masana'antar Kannywood ba. Ma'ana a taƙaice shine ba a yadda wato ta je ta yi waƙa ko ta yi bidiyon waƙa ba, kuma ba a yadda wato ta hau fim kowane iri ba, tun daga kan ƙaramin fim wato comedy har zuwa babban fim. Haka zalika ita kanta waƙa, tun daga kan mamin har zuwa wato bita ta baki ɗaya, ba a yadda ta shiga da wata fuska wacce ta shafi wato ɓangaren masana'antar Kannywood ba. Wannan jaruma ta wani gefen wasu da yawa suna zargin cewa ta ƙare mata ta wani gefen, sai dai ta wani gefen kuma ta ƙara samun buɗi da kuma samun saki. Ita ko wannan jaruma mai suna wato Aisha mai wannan Aisha Izzar So, wasu da yawa sun fi saninta da Aisha Najamu. Amma Aisha Izzar So ita kanta akwai wani lauje cikin naɗi da yake gudana a cikin al'amuran rayuwanta, wannan da yawa sai kun ji abin zai matuƙar baku mamaki. Sai dai kafin na ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wanda suke amfani da YouTube channel suke ɗora waƙoƙinsu, ina kuma waɗanda ba su da YouTube channel ɗin? Ina waɗanda suke sha'awa za mu yi musu upgrading, mu gyara musu YouTube channel ɗinsu domin ya dinga isar da saƙo, ya dinga biya musu buƙata cikin ƙanƙanin lokaci? Haka zalika ina waɗanda kuma suke harkar waƙar amma ba su da YouTube channel ɗin suke so a buɗe musu domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kai? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Sannan ina kuma waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai ko kuma wasu bidiyoyi na shirye-shiryensu? Ku sani cewa ga wanda yake da YouTube channel ɗin zai iya bibiya na domin magance mishi matsalar dukkanin abin da yake damun YouTube ɗin shi. Ga wanda kuma ba shi da YouTube channel ɗin zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe mishi YouTube channel ɗin da zai dinga ɗora bidiyoyinsa kowane iri ne. Ina kuma 'yan kasuwa wanda suke sha'awar ko mu ce suke ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel? Ku sani cewa bidiyoyin kasuwanci wata fuska ce wacce take isar da saƙo ta wani siga ta daban. Ga wanda yake da YouTube ɗin yake ɗora bidiyoyinsa domin saita mishi al'amuransa da kuma magance mishi matsatsalin YouTube ɗin shi, zai iya tuntuɓa ta. Haka zalika ga wanda kuma yake sha'awa zai fara ɗora bidiyoyin kasuwancin shi akan YouTube channel ɗin shi, shi kansa zai iya bibiya ta, zai iya kira na kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Har ma wato 'yan kasuwar da suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu ta kowace fuska, domin talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Da haka ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na tallata mishi hajarsa. A gurguje barin koma ainihin abin da ya aje ni, wato ɓangaren wato wannan jaruma mai suna wato Khadija Mai Numfashi har ma wato Aisha Najamu, inda wasu da yawa sun tabbatar da abubuwan da suke faruwa. Musamman ma idan muka ƙara la'akari kuma muka ƙara waiwaye da wasu baƙin al'amura da suke gudana a cikin masana'antar wato shirya fina-finai. Idan ba ku manta ba, Aisha Najamu, wacce wasu da yawa sun fi saninta da Aisha Izzar So, wasu da yawa sun san da cewa matar aure ce, tana da wato yara guda biyu, wasu kuma sun ce yara guda uku. Majiya dai tana yawo ta kowace fuska. Matar aure ce ta wani gefen, amma a yanzu ta rabu da mijinta bayan shiga harkar fim da ta yi. Kuma bayan wato takaddama da gwagwarmaya da ta biyo baya, wanda har ya kai ga cewa sai da suka rabu wato da mijinta. Ita kanta wannan jaruma mai suna wato Khadija Mai Numfashi jaruma ce wacce ta ɗauko wani salo wanda da duka alamu wannan salo za ta iya kere matan Kannywood, domin tana da wasu siffofi wanda siffar tata dai wannan ta daban ce. Wasu sun ce wannan siffar tata shine jarinta, wato idanuwanta suna da matuƙar ɗaukar hankali da jan hankalin dukkanin ɗa namiji. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.